Assalamu alaikum warahmatullah. Ci gaba da karatunmu, mun tsaya ne a choppy market. To, kamar yadda na yi bayani na ce da ba za mu shiga time frame analysis ba. To, amma yanzu na ga alamun ya kamata a ce mu ɗan samu koya ne glitch, duk da dai Malam Hassan ya yi breakdown ɗinsa. Ya mana bayani akan cewa time frame shine wa'adi na buɗewa da rufewar candles. To, kamar yadda kuke gani, shine aka ce mai as a price action trader, a matsayinka na trader wanda yake amfani da price action, the primary time frame is the 1 hour and the 4 hour and the daily. Ke magana akan cewa mai price time frame ɗin da aka ke amfani da shi zai kasance 1 hour, 4 hour da daily. Duk da dai a wani lokacin muna iya sauka har mu je 5 minute. Akwai strategy ma da ake zuwa har 1 minute. To, in aka ce 1 hour, zan nuna muku misali. Duk da dai ma mun nuna a wancan bidiyon. In aka ce 1 hour time frame, to shine kamar nan gurin da za ku gan shi H1. Kun gan shi nan akai shine. To, inda zan mai da shi M30 a nan, nan ma za ku ga koma M30 misali. Za ku ga koma M30. To, kawai abin da wannan abun yake nuna a time frame, kamar yanzu idan misali a 1 hour za a maka wannan candle ɗin guda ɗaya. Wannan shi nan. To, in a M30 ne, kun ga zai fashe ya zama guda biyu. Duk 30 minutes guda ɗaya. Bara ku ga mu koma 30 minutes, wannan jan candle ɗin zai marking zai zama guda biyu. Kun gan shi? Ya zama guda biyu. To, haka zalika in ka mai da shi 15 minutes, shi wannan na 1 hour ɗin zai dawo guda huɗu gaba ɗayansa. Za ka ga in kuka raba su. To, wannan candle ɗin guda ɗaya ne na 1 hour. To, shi kanshi na 1 hour ɗin nan da za ka koma daily, za ka ga guda ɗaya ne. Ƙwaya ɗaya ne ral. Kun gan shi nan? Ya zo a jela ma gaba ɗaya rana kawai a jela ya zo. Ya sama ya ƙasa ya zama doji ko? To, yanzu wannan ɗin nan in yayi 24 hours, to za ku ga candle ne na 1 hour guda 24. To, shi ne zai ba da shi. Haka zalika na weekly candle ne na one day gaba ɗaya za a haɗe su guda bakwai sai ya ba da shi. To, da wannan ake amfani wajen yin analysis ɗin kasuwa. Da shi ake amfani. Yauwa. Suka ce price action works on bigger time frames. If you try to trade pin bars on or engulfing bars on 5 minute time frame, you lose your money. Magana yake akan cewa su fa waƴannan abubuwan da muka koya muku na baya, engulfing ne da su pin bar, su hammer kenan kawai da su marubozu da harami da waye. To fa ba su fiye aiki ba ƙananan time frame. Ka je ka shiga 5 minute ka ga hammer ka ce za ka yi buy, ko ka ga pin bar ka ce za ka yi buy. To, ya ce me za ka yi asarar kuɗinka ne saboda sun fi ƙarfi a babban time frame. Kawai abin da nake so in gaya muku game da time frame, time frame shine ke nuna ma ciki da waje na kasuwa. In babban time frame ka shiga, zai nuna ma wajen kasuwar. Idan kuma ƙarami ka shiga kamar 5 hour, 1 hour, 30 minute, to shi kuma zai nuna ma cikinta ka gano me ake a ƙasa ƙasanta. Kamar abin hangen nesa ne. Idan ka yi zoom out shine kamar ka je daily 4 hour, zai nuna ma wajenta. Idan ka yi zoom in zai nuna ma cikin kasuwar. To, da shi ake amfani wajen a yi analysis a shiga kasuwa. Dole in za ka yi analysis ɗinka sai ka tabbatar cewa kasuwa tana uptrend, misali a daily da 4 hour da 1 hour. Tukunna za ka zo ka nemi entry ɗin da za ka yi buy ko sell, ko ka nemi ma abin da za ka yi amfani da shi domin ka shiga kasuwa. Wannan dai shine a taƙaice. Nan ba dai ba sai na tsaya na yi wani bayane bayane a kansa ba. Duk dai bayanin dai na san ba zai wuce shi ba ne. Sai suka ce mai nan ma suna nuna illustration ɗin ne. Kun ga wannan a weekly time frame ne. Za ku ga da aka zo nan aka break out ɗin nan gurin. Wannan support, wannan resistance ɗin da aka tashi, da aka yi break out, da aka yi test. Sai a ƙara yin ƙasa, a ƙara yin retest point, a ƙara yin ƙasa. Da aka dawo na uku, to wannan wajen kun ga yana da zone one, zone two. To, wajen ya yi laushi yanzu. To, na ukun nan in suka zo ba za su iya komawa sama. Kar ka zo ka ƙara neman buy a nan. Alhali ka a misali sell, ka yi sell a nan ɗaya, sell one, ka yi sell two, kuma sai ka an ƙara dawowa wajen a karo na uku. To, advisably kar kai sell saboda wajen ya riga ya yi laushi, farashi zai iya fashe shi. Ya yi sama ya zame an yi break out kenan, kuma a dawo a retest a.
Wuce babu kai, kaga an wuce ma da 'yan kuɗaɗe. Wanda hakan ma ƙalubale ne babba, sai a kiyaye. Sai major weekly level. To kun ga a wannan level ɗin daidai saman nan, kun ga me? Ina magana akan cewa an je nan gurin layin nan na saman nan da ya zana level ne na wani support resistance a weekly, sai kuma ka je ka ga bullish engulfing a wajen. To fa ba za ka je kai buy ba. Saboda weekly ne time frame ɗin, sannan kuma an je wani resistance level da ake tunanin cewa mai dirwa ƙasa za a yi. Ka je kai buy a nan, ka wuce wabcewa za a yi da kuɗinka. Always ka dinga bin trend. Idan up trend ake, to opportunity ɗin buy za ka nema, in dai ba reversal pattern ka samu ba wanda za a yi ƙasa, wanda su insha Allah za mu zo kan reversal pattern. Sannan kuma idan down trending ake, to sell za ka ke nema, sell za ka ke nema har sai idan reversal pattern aka samu, sannan kuma da wasu abubuwa da ake amfani da su wajen gane cewa kasuwa ta gama yin down trending, za a koma up trending. Ina fatan an fahimta. Wannan dai shine bayanin a taƙaice. Yau sai daily, shi ma kuma daily kun ga wancan weekly ɗin ne fa da yayi engulfing a wajen. To kun ga abin da ya fashe da aka buɗe shi gaba ɗaya. Kun ga abin da ya ba da candle wajen guda bakwai na daily. To shine weekly kamar yadda na yi bayani a baya. Shine weekly. Duk dai gashi nan. Yauwa, kamar na yanzu ka ga nan ai bearish engulfing ne, kuma sannan ya haɗu da me? Weekly resistance. To kana da confirming cewa nan gurin turning point ne da za a iya zabgewa a ƙasa. Tunda an je maka weekly resistance, ka ga me? Ka tabbatar cewa wajen kasuwar ka babban time frame ya baka cewa me analysis ɗinka zai gani zai yi ƙasa, sannan kuma an fitar ma da bearish engulfing. To sai ka shiga, amma ba entry a weekly. Wani entry ɗin a weekly kan a zo ai za a daɗe. To amma sai ya nuna ma cewa a daily ga abin da aka ƙara fitarwa. A daily aka zo, kun ga wannan candle ɗin na weekly da ya engulfing, kun ga da aka dawo daily ga abin da ya bayar. To sai ka dawo ƙaramin time frame. To ga abin da ya faru shi kuma da ka yi amfani da wannan bearish engulfing ɗin as major reversal level. Daman an riga an je resistance a babban time frame. To kun ga abin da ya faru, huge reversal. Kasuwa ta yi ƙasa sosai a wajen. To always ka dinga amfani da manyan time frame wajen ka tabbatar da cewa an je wani zone mai ƙarfi da za a yi reversal. In aka je tukunna sai ka tabbatar akwai babban time frame ɗin da ya bada wani candlestick pattern ko candlestick analysis na cewa za a yi ƙasa, sai ka yi amfani da wannan, sai kawai ka zabgo ta ka buga sell. Duk da dai advisably har yanzu ban ba da shawarar cewa mutum ya fara trading da real money ba. Sai kuma nan yake magana akan trading strategies and tactics. Wannan babban strategy ne da zamu zo. Sai yake magana akan pin bar. Pin bar pattern strategy. To shi wannan pin bar ɗin, kamar yadda kuka sani, hammer ne. Ko a jikin trend line ta zo, irin dynamic trend line ɗin wanda yake zuwa haka ko? Wanda na ce yana zuwa haka. To duk inda ka ga pin bar a nan gurin ta saka kai, to za ka ke buy ne, za ka ke neman buy da pin bar. Pin bar strategy ne. Idan kuma a down trending ne haka, haka, za ka ke neman pin bar ɗin ko kuma shooting star take, ba shooting star ba. Inverted hammer ko inverted hammer, ina jin ita ce shooting star. To za ka dinga neman ta domin kake yin sell. Domin kake yin sell. Ina fatan an fahimta. To kun ga bearish pin bar da bullish pin bar. Ɗaya koriya ko fara, ɗaya kuma baƙa ko ja. Shi ne. Zai mana bayanin takan yadda take a cikin trend. Pin bar tana da matuƙar amfani. Idan ta zo up trending, ka ga me? Pin bar bullish ɗin da kake nema mai ɗan kai a sama da jela a ƙasa. Duk inda aka sauko a support ɗinka kawai sai ka nemi buy in ka ga pin bar. Aka sama aka ƙara dawowa tsohon support ɗinka, sai ka nemi buy in ya fitar ma da pin bar ko engulfing ko morning star da sauransu, sai ka ƙara nema. Aka ƙara dawowa haka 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 za ku ke yi. Ina fatan an fahimta. Ko kuma na trend line da na ba da misalinsa yanzu. Amma yanzu kun ga kamar yanzu wannan ai kun ga bearish ce, bearish pin bar ce. Kuma mai trend ɗin up trend ne. Kaga ba za ka zo ka ce za ka yi sell a nan ba saboda ba ƙasa za a yi ba. Saboda akwai dynamic support a nan wanda yake na trend line da an zo an dangwala sama za a yi. Kun ga a nan pin bar ba ta yi amfani ba. To dole komai sai ka yi amfani da shi a inda ya dace. Insha Allahu a gaba za mu shiga ma cikin chart mu nuna muku, tunda nan kawai zane ne na mai littafi. Zane ne na mai littafi. Za mu nuna muku shin wai da gaske abubuwan da ake faɗa shin suna faruwa.
Yau wannan shine illustration ɗin da nake so na nuna muku. Kada ka je ka ga pin bar bearish kuma a uptrending ka ce za ka yi sell, kana ruwa. Ina fatan an gane. To amma yanzu in ka ga ƙwaƙƙwarar pin bar, na wuce. Yaushe bayan wani. Amma in ka ga ƙwaƙƙwarar pin bar ta fito ma a uptrend ko kuma trend line, za ka ganta cikakkiya, kawai ka nemi buy opportunity. Amma advisably ban ce a sa kuɗi ba. Kun ga yadda wannan ta ɓulla a nan, tana fitowa, kun ga yadda kasuwa ta yi gaba. Kun ga wata nan a nan ita ma da ta fito, da aka zo aka fashe wannan resistance ɗin ya dawo support, aka zo kan tsohon support ɗin nan sai aka fitar da pin bar indicating na za a yi buy, kawai sai aka yi sama. Wannan da shi ake amfani wajen ganewa. Sannan kuma za ku ga a nan shi kuma ba trend line aka yi amfani da shi ba. Kun ga me? Resistance ne a nan line da aka zo aka dangwala, aka yi retest, aka fashe shi. Da aka fashe shi sai aka dawo breakout and what retest, sai aka fitar musu da pin bar a nan. Kawai sai suka indicate na cewa mai market za ta gangaro. Kun ga yadda kasuwar ta sauka. Za ka iya amfani da wannan trend line ɗin ko kuma mai support and resistance ko support, okay, support and resistance. Za ka iya amfani da su gaba ɗaya. Shine. Kun ga nan ma pin bar ɗin ce ta bayyana. Pin bar ɗin ce ta bayyana a daidai nan gurin. Sai aka sami huge sell. Amma me ya faru da ita? Ita pin bar ɗin ita kaɗai ba ta indicating ba. Sai da aka haɗa da wannan SBR RBS, resistance become support ko kuma support become resistance. Sai da aka yi amfani da shi wajen a shiga kasuwa. Yauwa. Sai wannan layi layin gashi nan. Shi kuma za mu yi bayaninsa. Lecture ce guda ɗaya, layi layi. Shi ake kira 21 moving average indicator ne wanda dai mu gaskiya muka shiga advance gaba ɗaya ba wanda zamuyi amfani da su a ciki. Za ku ga ko abin da muke turowa zallar chart price action ne kawai. Ba mu amfani da indicator saboda indicator sometimes suna lagging. Suna ɗan bada matsala, kawai su je su irga ma gaibu. Sai kuma ka je ka rubuta kasuwa kuma a zo a samu matsala. Amma kun ga a nan kamar yadda mai littafin ya nuna, duka abin yana yi. Moving average wani layi ne kawai da yake bin kasuwa haka a lanƙwashe lanƙwashe lanƙwashe. Za mu zo shi. Abin da ya sa wani abun muka ce za mu yi shi, akwai abubuwan da in muka ce ba mu muku shi ba, za a iya samun matsala, wani ya je ya karɓi kuɗin ka ma ya gaya ma cewa abu kaza yana yi, abu kaza yana yi, kuma alhali duk keja ce. Shi sa muka ce za mu covering komai ta yadda in muka covering ɗinsa shi kenan. Mun gama da duk wani wanda zai zo daga baya ya ce zai cuce ku. To kun ga nan kuma bearish engulfing ne dai duka. Na san mun gama da littafin, kawai dai in brief nake so in ɗan nuna muku shi. Duk abin da za a yi na resistance ne, nan kuma shi ma dai support and resistance ne, price action na uptrend nan ma shi ne. To kaga ai ba za a tsaya ba tun da an riga an yi. Sai wannan mai moving average ɗin mai engulfing bar ko da dai sauransu, duk gashi nan dai. Gwara ma mu shiga cikin chart ba zan katse bidiyon nan. Nan kuma mun ga choppy market ce, duka dai abubuwan da muka yi ne a baya gaba ɗayansu. Wasu duk su ne support become resistance waye waye. To kawai gwara mu je next abu na gaba tunda duk dai gashi nan duk abin da muka yi. Za mu tsai da littafin nan a nan tunda daman tun shafi 168 ne, kuma mun nuna duka abubuwan da mun riga mun yi bayaninsu a baya, ba sai mun tsaya ɓata lokaci ba, gwara mu shiga wani abu. A bidiyo na biyu za mu shiga cikin chart domin mu bayyana muku wai shin wai abubuwan da ake nuna muku nan a cikin littafin nan a iya littafin ne aka rubuta su ko kuwa suna faruwa. A dakace mu zuwa bidiyo na biyu.